Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka. Wato Janaral Muhammadu Buhari da kuma Ahmad Tinubu da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bugu da ƙari da wannan babban ɗan kasuwa, wato Atiku Abubakar. Za mu yi maganganu a kansu dangane da wani iftila'i ko tashi hankali ko kuma wasu rigingimu da suka taso a yanzu a ɓangaren siyasar Najeriya da yake tunƙaho a yanzu, inda ake cewa a cikin waɗannan mutane uku a nan fa ɗaya zai lashe kujerar shugabancin ƙasa ta Najeriya a yanzu. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Sai dai saƙon da za mu bayar, dan Allah dan Annabi, ga dukkanin wani wanda ya san da cewa ba wannan abu da za mu faɗa yake buƙata ba, dan Allah dan Annabi kar ya ɗauki lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So ga dukkanin wani wanda yake buƙata za a buɗe mishi sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shirye kamar mu. Wato kamar sababbin mawaƙa ko kuma wayanda suke harkar comedy ko kuma bidiyo, fim, ko kuma wayanda suke bidiyo na ra'ayinsu, ko kuma wayanda dai suke so za su dinga ɗora wani program ko project ko kuma wasu harkoki na harkar business ɗinsu a harkar YouTube channel. Ku sani cewa ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, ina wayanda suke amfani da YouTube ɗin, YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi. A taƙaice dai wanda dai YouTube ɗinsu yake da matsala domin sun kasa fahimtar me yake damun shi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za su yi YouTube ɗin da aka buɗe aka fara biya a cikin shi ko kuma wanda aka tara subscribers a cikinsa. Nan ma dai ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za su ba da tallalluka, ma'ana waɗanda za a yi wa talla domin a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, ba wai a iya faɗin yankin da suke ba. Domin hajojinku su shiga Najeriya ko mu ce su shiga duniya baki ɗaya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye domin mu tallata muku hajojinku a dukkanin inda kuke, domin a nemi kayanku kuma kayanku su yi yawo su yi suna a faɗin duniya. Ku sani cewa dukkan wani ɗan kasuwa ko kuma wanda yake aikin hannu ko dai wani wanda yake so a tallata mai hajarsa, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar soyayya ko kuma waƙar sarauta wanda za a waƙe ma wani sarki ko sarauniya ko gimbiya ko kuma yarima, ko kuma wanda yake so za a waƙe mishi masoyiyarsa, ko kuma wacce za a waƙe mata masoyinta, ko kuma wanda yake so za a waƙe mishi wani babba ko wata babba, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta soyayya ko kuma ta siyasa. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Amma dan Allah dan Annabi, kamar yadda muka faɗa a farko, idan ka san baka buƙatar ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa, dan Allah dan Annabi kar ka kira mu ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu. Ma'ana abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da suke fafata neman kujerar mulki shugabancin ƙasar Najeriya a yanzu. Idan muka fara da Tinubu, wato Ahmad Tinubu, inda ya yi kirari kuma ya faɗi maganganu da yawa wanda maganganun suna da matuƙar tasiri. Inda magoya bayan Tinubu suka kafa hujja da cewa ba kowa ne yake so ya kai musu siyasarsu kuma yake so ya gurɓata musu siyasarsu ta neman mulkin Najeriya, ba ma iya mulki ba, tun daga kan kansila har zuwa gwamna, ba kowa ne yake so ya cece su ba illa mai girma Janar Muhammadu Buhari, inda a yanzu ya riga ya lalata musu komai, inda a yanzu ɗan APC ba shi da bakin magana kuma ba shi da abin da zai faɗa dangane da abin da zai kare kanshi. Wannan abu da 'yan APC suka faɗa, tabbas sun faɗa abubuwa da yawa waɗanda kuma suna da matuƙar hujja kuma suna da dalilan da zai sa su faɗa hakan, musamman ma idan aka yi waiwaye ko idan aka yi tunani da ɓangaren tsadar rayuwar da ake fama da shi a yanzu, inda tsadar rayuwa ta kai ga cewa a yanzu talaka abincin da zai ci yake nema, ba wai kuɗaɗen da zai ajiye ba. Inda a yanzu idan ba ku manta ba, kafin mai girma Muhammadu Buhari ya hau kan kujerar mulki, kwanon shinkafa 'yar Hausa a da can yana kan kimanin naira 350 kacal, amma a yanzu sai gashi kwanon shinkafa 'yar Hausa a Jigawa State, Dutse Local Government, ya koma naira 2,000. Sai ka zara naira 2,000 za a baka kwanon shinkafa 'yar Hausa. Inda taliya, wacce ba sai mun furta sunanta ba, a da can lokacin da ya hau tana kan naira 80 zuwa 85, amma ya yi kuka ya zubar da ƙwalla, inda yake cewa tabbas an cuci talaka kuma.
An cuci ɗan Najeriya, inda bai kamata a sai ta hakan ba, inda mabiya bayansa suke cewa tabbas ya tausaya, inda wasu suke cewa tabbas ya yi matuƙar jinjinawa, kuma tabbas idan aka zaɓe shi za a samu abin da ake so. Sai gashi abin da talaka bai fahimta ba, ashe yana so ya ninka kuɗin ne, inda a yanzu taliyar babu ma irin ta a doron duniya, domin tsadarta tun ana sai da ita naira 550, wato guda ɗaya kenan, maimakon naira 85 da ice ta yi tsada. Sai gashi a yanzu babu irin ta ma a faɗin kasuwa ma baki ɗaya. Kuma bugu da ƙari, kamar inda aka yi waiwaye da man fetur, inda ya doka kuka kuma ya daki cinya, inda ya fashe da kuka a bainan nasi bainar jama'a, inda ya ce idan aka sai da man fetur naira 65 to fa tabbas ya yi tsada, wato litar fetur kenan a faɗin Najeriya, inda ya kuka yake cewa ana zaluntar 'yan Najeriya akan farashin man fetur, domin naira 65 ba ƙaramar tsada ba, inda yake cewa tunda man na ƙasa ne nan ana ibansa ne tamkar ruwa, ai kamata yi a ce farashin shi ya dawo daidai farashi da Saudiya, wato a lokacin farashin Saudiya yana kan naira 45, sai gashi a yanzu litar fetur tana kan naira 385, inda wannan mutane sun kasa fahimtar me wannan shugaban ƙasa yake nufi. Kafin ma mu faɗi wannan abubuwan ko kuma mu ce za mu faɗi wasu abubuwan dangane da hakan, akwai abubuwa da yawa wanda yake yin su a yanzu, musamman ma idan aka zo nan ƙasa kusan ƙarshen mulkinsa. Idan aka zo ɓangaren canja wannan kuɗi, ana cikin yanayin da canja wannan kuɗi ba ƙaramin masifa ya cilla cikin talakawan Najeriya ba, inda 'yan Najeriya suna cikin wani hali, suna cikin halin ƙaƙa na kayi, inda 'yan Najeriya suna cikin tashi hankali, suna cikin masifa, wanda ya kai ga cewa a yanzu mutum da kuɗinsa amma kuɗinsa ba zai taɓa ciyuwa ba, domin a lokacin da yake magana cewa kowa fa ya je ya mai da kuɗi, wato in kai amfani da tsohon kuɗi ka sani cewa an daina karɓar kuɗi, wato tsohon kuɗi kenan, inda yake cewa ranar 1 ga watan Fabrairu, wato watan biyu kenan, inda yake cewa duk wanda ya kai kuɗi a wannan lokaci to fa kar a karɓa.